آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا uku ga watan Safar, watan da aka haifi Maulana Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yadda. Hijirar manzala 1448, daidai da 17 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa 2026. A cikin tarihi da muke na sahabatu Rasulullah, yau za mu karanta tarihin wani babban sahabi da ake kira Dalhatu bin Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda. Dalhatu bin Ubaidillah babba ne daga cikin sahabban manzon Allah, bal yana daga cikin ma guda 10 da aka yi bushara da aljanna. Idan ka ce Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, sai ka ce Sa'adu, Sa'idu, Dalhatu. To shine wannan. Sai Zubairu, sai Abdurrahman bin Auf, sai Abu Ubaida Amiru ibn Jarrah. Allah ya ƙara musu yadda. Mala ya ce, Kana Dalhatu bin Ubaidillah Taimi yamdi ma qafilatin min qawafil Quraish. Dalhatu bin Ubaidillah At-Taimi ya kasance yana tafiya tare da ayari daga ayarin Qurayshawa. Ana son a kawo maka kissar asalin labarin musuluntarsa. Ya tafi da ayarin Qurayshawa fi tijaratin lahu ila biladish Sham, domin kasuwanci zuwa garuruwan Sham. Falamma balagatil qafilatu madinat Busra, lokacin da ayarinsu ya zo birnin Busra, habba shiyuku min tujjari Quraishin ila suqi hal amirati. Sai dattijai na Qurayshawa suka tafi daga cikin wato kasuwa dan harkokin kasuwancinsu. Idan aka ce shiyukh, ana nufin wato mutumin da ya fara daga shekara 50 abin da ya tafi sama, an gane ko? Wasu kuma sun ce daga shekara 54, daga lokacin ne mutum ya fara zama shaihu, mana ya shiga cikin dattawa. Daga nan kuma har ya tafi har zuwa lokacin kuma da zai kai matsayin haramu, shine ne shekara 81 kamar da wasu suka faɗa. Idan kuma aka ce wannan kahalu ne, to shi kuma tun daga 30 har zuwa 50, ko kuma daga 27 zuwa 54, shine kahalu, ma'ana mutum yana cikin gwarzantaka. To ya tafi tare da wato dattijai na Qurayshawa, da haka da suka je Busra sai kowa ya kama gabansa, yabi'una wa yashtaruna, suna siye suna siyarwa. Domin dama abin da suke suna ɗibar kayayyakin da mutane suke buƙata a can yankin daga Maka. Idan sun kai sun siyar, sai kuma su siyo abin da mutanen Makka suke da buƙatar shi wanda ba su da shi. To haka suke yi. Wa ala ragami min anna Dalhata kana shaban hadasan, shi Dalhatu ya kasance yaro ne mai ƙuruciya, laysa lahu mislu khibratihim fi tijarati, ba shi da ƙwarewa ta kasuwanci kamar irin tasu. Illa annahu kana yamliku min hiddati zakai, amma sai dai ya kasance yana da wato kaifin basira da ƙwaƙwalwa mai kyau. Wana fadil basirati ma yubihu lahu munafasatuhu, wanda saboda basirarsa da ainihin ƙwaƙwalwarsa mai ja, sai ya zama wato yana gogayya da su wajen ƙwarewa. Wala fawza min dunihim bi afdali safaqat, yana samun ƙwarewa, yana samun rabauta a cikin harkar kasuwarsa, wani lokacin ma fiye da tasu. Wa fi ma kan Dalhatu yaruhu wa yagudu fi suqi allati tamuju bil wafidina alaiha. Dalhatu yana cikin tafiya, ya je ya dawo, yana kai kawo a cikin masu shigowa kasuwanni, suna ta shigowa min kulle makanin, daga dukkan gurare. Hadasa lahu amrun lam yakun sababan fi taghayyur majra hayati kullaha fa hasbu. Sai wani lamari ya faru, wanda wani lamarin da ya faru bai zama sababi na canza rayuwarsa kaɗai ba, wa inna ma kana bashiran bi taghayyir sayr tarikh kullu, Sai dai ya kasance wata bushara ce da za ta canza tarihi gaba ɗayansa. Sai malam mai rubutu, mai littafi ya ce, falnatrukil kalam Talhata bin Ubaidillah liyarwiya lana qissatahu al-muthira. Bari mu bar Talhatu dan Ubaidillahi ya karanta mana kissarsa da kansa dan mu ji ta. Ƙara Talhatu, Talhatu ya ce, Allah ƙara masa yadda. Bainama nahnu fi suqi Busra idza rahibun yunadi fi nasi. Ina cikin tafiya a cikin kasuwar Busra, muna siye muna siyarwa. Sai ga wani malami, in aka ce rahibi ana nufin malami daga cikin malaman Nasara. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ko la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara zalika bi annahum qissisina, sai ce wa ruhbanan. To aka ce ruhban ana nufin manya daga cikin malaman Nasara. Sai ya zuwa cewa ya ma'asharar tujjari, ya ku taron 'yan kasuwa, salu ahla hazal musimi afikum ahadun min ahli haram. Ku tambayi mutanen wannan taro da aka yi ana cin kasuwa, shin a cikinsu akwai mutanen da suka zo daga gari mai alfarma, daga wajen ɗakin Allah Ka'aba? Wa kuntu qariban minhu. Talhatu ya ce ina kusa da su. Fabadartu ilayhi, sai na kusa zuwa gare shi, wa qultu na'am. Na ce mishi eh, ana min ahlil haram, ni ina daga cikin mutane daga suka taho daga harami. Faqala hal zahara fikum Ahmadu? Sai ce shin Ahmadu ya bayyana a cikin ku? Fa qultu wa man Ahmadu? Sai ce wane ne kuma Ahmadu? Faqala Ibnu Abdullah bin Abdul Muttalib, ai shine dan Abdullah dan Abdul Muttalib. Yanzu wannan malami na Nasara da suka je Busra suna harkar kasuwanci suka haɗu da shi. Sai ya ci gaba ya ce haza shaharuhu alladhi yadhharu fihi, wannan shine watansa wanda zai bayyana a cikin sa. Wa huwa akhirul anbiya, shine ƙarshen annabawa. Ya kharuju min ardikum min al-harami, zai fito daga ƙasar ku, daga harami. Wa yahajir ila ardi zati hijarati sudin wa nakhilin wa sibakin yanazzu min halma'u. Zai fito daga harami, sannan zai hijira zuwa wani gari da yake da duwatsu baƙaƙe da kuma wato ainihin dabinai. Talhatu sai ya ce fa waqa'at maqalatu fi qalbi fa badartu ila madayaya farhaltuha. Ina jin wannan magana ta sauka a cikin zuciyata, don haka kawai sai na gaggawa na tafi zuwa wato ainihin kayana, wa kallabtu alqafilata wara'i. Sai aka ba jira, kawai sai na bar ayarin da muka to tare da shi, na rabu da su, na kama gabana ni kaɗai. Domin alkhairi in ya zo ba a jira, gaggawa ake yi. Duk lokacin da alkhairi zai zo ka tsaya kana jira, to wata ran za a yi babu kai. Sai ya ce wa madaitu ahawi wiyan ila Makkata, na haka na kama tafiya ta zuwa Makka ina ta sauri. Falamma balagtuha qultu li ahli, lokacin da na isa Maka sai na faɗa, na tambayi iyalaina na ce akana min hadasin ba'da na fi Makkata, shin wani abu ya faru bayan barin mu Makka? Qalu na'am, suka ce eh. Qama Muhammad bin Abdullahi ya za'amu annahu nabiyyun, ai Muhammad dan Abdullahi ya fito ya ce shi annabi ne daga cikin annabawan Allah. Wa qad tabi'ahu Ibnu Abi Quhafata, amma fa Abi Quhafata ya bi shi, yana nufin Sayyidina Abubakar. Qala Talhatu, sai Talhatu ya ce wa kuntu a'rifu Aba Bakarin faqad kana rajulan sahalan muhabbaban muwadda al-aknafi. Haƙiƙa na san shi Sayyidina Abubakar mutum ne mai sauƙin hali, mai soyayya, sannan mutum ne wanda yake ba shi da wato kaushin hali, yana da sauƙin a jashi a cikin abin da yake na alkhairi ne. Yace wa kana tajiran za khuluqin wastiqamatin, mutum ne wanda yake dan kasuwa, mabocin ɗabi'u, mai kuma tsayayye tsayayye akan harka ta gaskiya. Wa kunna na'alafuhu wa nuhibbu majalisahu li'ilmihi bi akhbar Quraish. Mun kasance muna tare da shi, muna zama tare da shi, muna son zama tare da shi saboda yana da ilimi akan sanin tarihi da labaran Qurayshawa. Allah ya ƙara masa yadda. Wa hibzihi li ansabiha, sannan yana da hadda ta sanin nasabobi na Qurayshawa. Da haka fa madaitu ilaihi wa qultu lahu, sai tafi zuwa gare shi nace da shi a haqqan ma yuqalu min anna Muhammad bin Abdullahi azhara nubuwata wa anta attaba'tahu, shin da gaske ne cewa Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa shi annabi ne kuma ka bi shi? Qala na'am, sai na Bakar ce eh.
Waje ala yaqussu alayya min khabarihi, sai ringa bani labarin sa, wa yuragibuni fi dukhuli ma'ahu, yana kudatar da ni in shigo tare da shi. Fa akhbartuhu khabara rahibi, sai na bashi labarin wannan malami na nasara da na ji labarin sa lokacin da muka je Sham. Fa da hisha lahu wa qala, sai sai abin ya bashi mamaki. Wa qala, sai ya ce, halumma ma'i ila Muhammadin, zo mu tafi zuwa gurin Annabi Muhammadu, lila qassa alaihi khabaraka, dan in bashi labarin ka, wa litasma'a ma yaqulu wa litadkhul fi dinillahi, zo ka je ka bashi labarin abin da ya faru, sannan kuma ka shiga cikin addinin Allah. Qala Dalhatu, Dalhatu ya ce, fa madaitu mahu ila Muhammadin, sai na kama hanya na tafi tare da shi zuwa ga Annabi Muhammadu. Fa arada alayya al-islama, Annabi Muhammadu ya bijiran min da musulunci. Wa qara alayya shay'an min al-Qur'an, ya karanta min wani abu daga cikin Al-Qur'ani. Wa basharani bi khairid dunya wal akhirati, ya min bishara da alkhairin duniya da lahira da zan samu. Fasharaha Allahu sadri ila al-islam, dan haka sai Allah ya haskaka zuciyata zuwa shiga musulunci. Wa qasastu alaihi qissata rahib Busra, na bashi labarin kissan nan ta wannan malami na nasara da muka same shi a Busra lokacin da muka je bilad Sham. Fasurra biha sururan ba da ala wajhihi, annabi ya farin cikin da har sai da fuskarsa ta nuna cewa lallai ya ji daɗi. Summa a'lantu bayna yadayhi shahadata Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullahi, na miƙa wuya na bayyanar da shahada ta da shaidawa ta ba abubautawa sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne. Fa kuntu rabi'a salasatin aslamu ala yadi Abubakar, ya ce na kasance ni ne mutum na huɗu daga cikin uku da suka musulunta a hannun Sayyidina Abubakar. Domin shi Sayyidina Abubakar lokacin da ya musulunta sai ya ci gaba da kiran mutane su go musulunci. Kuma ne shine ka'ida, shine abin da ake nema. Duk lokacin da ake wani abu na alkhairi, idan ka je ka jiyo wannan alkhairin, to kakka yadda wannan alkhairin ya tsaya iyakan ka kai kaɗai, ka je ka jawo waɗansu ma su shigo. Ko da ma alkhairin duniya ne, ka je wani gari ka gana kasuwanci, ana cuwa-cuwa, ana samun kuɗi na halal, to sai ka zo ka jawo 'yan garin ku. Ko haka ƙabilun nan suke. Wata na taɓa zuwa Radio Freedom, muka wani program, wani yake ba mu labari, yake cewa akwai wani da aka kawo, wani ƙabila ne, ba zan faɗi sunan ƙabilar ba, gadi ne ya kawo shi Radio Freedom. Amma a kwana a tashi ya ringa jawo ƴan uwan shi, ya ringa jawo ƴan uwan shi, sai da ya zama akwai ƴan wannan ƙabilar masu yawa a wannan gidan rediyon suna aiki. Sai ce amma abin mamaki, Bahaushe in ya zo ya samu ɗan uwan shi yana aiki, shi kuma ƙoƙari yake ya zai ya fidda shi, shi ya hau matsayin shi. Kaga tsarin ba haka yake ba ko? Tsarin musulunci ba haka yake ba. Shi tsarin musulunci, inda ka alkhairi, jawo ɗan uwanka. Amma ka ce za ka ture wani, irin yadda mata suke yi ko? Idan ka yi amarya so take tafi da na gidan. Wasu amaran haka suke a karon kallon. Wata kuma uwar gidan ce in kai amarya so take tafi ta tabbata da ita kaɗai. To wannan ba tsarin musulunci ba ne. Shi tsarin musulunci shine la darara wala dirara. Da abin da baka so a yi maka, kai ma ka kai wani. Haka ne ko ba haka ba ne? To da haka sai na Abubakar ya ringa shigar da mutane musulunci. Da haka waqa islamul fatal Quraish ala alihi wa zawihi wa sa'iqati. Da haka musulunta Talhatu, shi wannan saurayi na Qurayshawa, sai ya faru akan iyalansa da 'yan gidansu yanda ka san kamar aradu ta faɗo masa daga sama. Wa kana ashaddahum jaza'an li islamihi ummuhu. Mahaifiyarsa ta fi kowa damuwa da baƙin ciki da musuluntarsa. Faqad kanat tarju an yasuda qaumahu lima yatamatta'u bihi min karimi shama'il wa jalil khasa'isi. Domin ita mahaifiyarsa tunda ta ga yaro ne mai kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, ana yabansa wajen basira, to sai take burin in ya taso ya zama shugaba a cikin mutanenta masu bautar gumaka kenan ko. To bata san ashe wannan kyawawan ɗabi'un za su ja shi ne zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. Wa qad badara ilayhi qawmuhu liyasnuhu an dinihi fawajaduhu kadawdir rasifi. Dan haka mutanensa suka gaggawa domin su cire shi daga addininsa da ya shiga, addinin musulunci. Amma sai suka same shi ka daudar rasikhil lazi, wato kamar yadda ka san wani dutse wanda ya kafa akan ƙasa, allazi la yataza'za'u, wanda baya girgiza. Kowa ya san dai dutse akan ƙasa akwai abin da ke girgiza shi. To sai aka same shi yadda ka san kafaffen dutse kyan akan addinin musulunci. Falamma ya iso min iqna'ihi bil husna, lokacin da suka tabbatar ba za su iya fitar da shi daga musulunci ta lalama ba, Laja'u ila ta'azibihi wa tankili bihi, sai suka tafi suka ci gaba da azabtar da shi da yi mishi azaba iri-iri. Haddasa Mas'ud bin Kharashin qala, Mas'ud bin Kharashin ya ce, bainama kuntu as-sa'a baina safa wal marwati, na kasance ina tafiya tsakanin Safa da Marwa. Iz unasun, sai ga wasu mutane, yatba'una fatan, suna bin wani saurayi. Usiqat yadahu ila unuqihi, an kama hannunsa an daure an hada da wuyansa. Wahum yuharwiluna wara'ahu, suna kora shi, wa yadfa'unahu, suna ingiza shi, fi zaharihi, a bayansa, wa yadrabunahu ala ra'sihi, suna dukansa akan kansa, a dake shi aka, a bangaje shi, a tura shi gaba. Haka aka taho tsakanin Safa da Marwa. Wa kalfahu imra'atin ajuzin tasubbahu wa tasihu bihi, ga wata tsohuwa a bayansa tana zagin sa, tana ihu, tana hayaniya. Fa qultu ma sha'anu hadha al-fata? Shi Mas'ud ya ce yake tambaya, me sha'anin wannan saurayi? Fa qalu, sai suka ce, haza Talhatu bin Ubaidillah, wannan shine Talhatu dan Ubaidillah. Saba an dini, ya karkata ya bar addininsa. Wata bi a gulama Bani Hashim, ya bi wannan yaro na Bani Hashim, suna nufin manzon Allah. Fa qultu man hadhihi al-ajuz allazi wara'ahu? Sai ce, wace ce wannan tsoho da take bin sa a baya? Qalu hiya Sa'abatu bintul Hadarami ummul fata. Ai tace wato wannan wace ce? Mahaifiyarsa ce. Ai as-Sa'abatu bintul Hadarami, mahaifiyar shi wannan saurayin. Summa inna Nawfala bin Khuwailid, sannan sai ya ce to inna Nawfal bin Khuwailid, Nawfal dan Khuwailid al-mulaqab bi asal Quraish, wanda ake kiran shi da zakin Qurayshawa, kama ya tashi da Talhat bin Ubaidillah zuwa Talhat dan Ubaidillah, fa awsaqahu fi hablin, ya daure shi a cikin wata igiya. Wa awsaqa ma Abubakar Siddiq, sannan ya kamo sayyidina Abubakar, shi ma ya daure shi. Sayyidina Abubakar kun san lokacin da ya musulunta shekarar shi 38, manzon Allah yana da shekara 40, shekara 2 ne tsakaninsu. To sai aka kamo su, wa qaranahuma ma'an, aka hada su waje ɗaya, wa aslamhuma ila sufaha'i makata, aka hada su da wawaye na garin Makka, la yaziquhuma ashadal azabi, dan su ci gaba da yi musu azaba. Lizalika du'iya Talhat bin Ubaidillah wa Abubakar Siddiq bil qarinaini, naka da sayyidina Abubakar da Talhatu ake kiransu da abokan juna, ma'ana qarinaini haka ake kiransu. Summa ja'alat al-ayyamu taduru wal ahdasu tatalahaqu, kwanaki suna wucewa, abubuwa suna faruwa, wannan ya faru, wannan ya wuce. Wa Talhatu bin Ubaidillah yazdadu ma'al ayyam iktimalan, yau da gobe Talhatu bin Ubaidillah yana ƙara samun kamala. Wa bala'uhu fi sabilillah wa rasuluhu yakburu wa yata'azamu, kafuwarsa a cikin hanyar Allah da dawamarsa akan ta da san manzon Allah yana ƙara girma, yana ƙara girmama. Wa birruhu bil islami wal muslimina yanmu wa yattasi'u, biyayyarsa ga musulunci da musulmi yana ƙara girma, yana ƙara hauhawa. Hatta adala alaihi almuslimuna laqaba shahid alhayy, har sai da musulmi suka yi mishi laƙabi da cewa rayayyen shahidi. Ina fata an gane me yasa aka ce mishi rayayyen shahidi, za mu ji bayani nan gaba. Wada ahu rasul alaihi salatu wassalam bi Talhatul khairi, annabi yana kiransa da suna Dalhatul khairi, shi ma za mu ji dalili. Wa Dalhatul judi, ko Dalhatun baiwa, wa Dalhatul fayyad, ko kuma Dalhatu shi ma dai wato baiwa ko kwaranyi, abin da ake ta bayarwa baye baye, ko fayyad daga faɗa yafidu fayyadan ko. Wali kulli min hazihi alqabi qissatun la tuqillu raw'atan min akhawatiha, kowane suna da ake kiran shi to akwai kissar da ta sa ake kiran shi da wannan suna, ko rayayyen shahidi, ko kuma Talhatul khairi, ko Talhatul judi, ko Talhatul fayyad. Sai malam ya ce amma qissatu talqibihi bi shahidil hayy fa kanat yawm Uhud. Abin da yasa ake ce mashi rayayyen shahidi saboda abin da ya faru ranar Uhud. Kowa ya san yaƙin Uhud ko? Lokacin da musulmi suka haɗu da kafirai aka samu karaya a wajen yaƙi. Shine na hazama da musulmin, lokacin da musulmi suka tarwatse, suka watse an Rasulullahi, suka watse suka bar manzon Allah. Walam yabqa ma'ahu ghairu ahadi ashara rajulan min al-ansari, ba wanda suka rage tare da manzon Allah sai mutum 11 daga cikin mutanen Madina.
Wa Talhatu bin Ubaidillah min al-muhajirin, sai Talhatu shi kadai daga cikin mutanen Makka shine kadai ya rage, su 12 tare da manzon Allah, amma kowa ya watse saboda bala'i. Abinda zai sa ka ga sahabi ya gudu ya bar manzon Allah, kai ka san ba ƙaramin bala'i ba ne. Ina fata ana ganewa. Wa kana annabi alaihi salatu wassalam yas'adu huwa man ma'ahu fil jabali. Annabi da shi da wanda suke tare da shi yana hawa kan dutse. Falahiqat bihi usbatun minal mushrikin turidu qatluhu. Sai ga wasu jama'a daga Qurayshawa sun taho suna nufin kashe manzon Allah. Sai annabi ya ce, man yaruddu anna haula'i wa huwa rafiqi fil janna. Duk wanda ya tunkuɗe min waɗannan mutanen da suka taho za su kashe ni, to na mishi alƙawarin shi maƙocina ne a gidan aljanna. La ilaha illallah. A ce ga ka ga annaba aljanna, yaya? Faqala Dalhatu, Dalhatu sai ce, ana ya Rasulullah, ni ne ya manzan Allah. Faqala alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce, a ala, banda kai, makanaka, kai tsaya a gurinka inda kake. Musamman zala jarumin jarumai ne, sadaukin sadaukai, kwamandan kwamandoji. Duk inda ka ga annabi ya ce tsaya a gurin, to akwai amfani da za ka yi a wajen. Annabi ce tsaya a wajen, lokacin ka bai ba tukunna. Faqala rajulun min al-ansari, ana ya rasulullah. Sai wani mutum daga cikin mutanen Madinan nan su 11 sai ce, to ni ne ya manzan Allah. Qala na'am anta. Annabi ce, to bismillah, kai taho. Faqatala al-ansari hatta qutila. Wannan mutum Madina ya ringa yaƙi, yana kai sara, yana suka, yana tare su har sai da aka kashe shi. Sun masa idan rasul alaihi salatu wassalam biman ma'ahu, sai annabi ya ƙara hawa tare da wanda suka yi tare da shi. Falahiqahu al-mushrikuna, mushrikai suka ƙara haɗuwa da shi. Faqala ala rajulun li haula'i, ya waye zai zo min ga waɗannan mutane ya gama da su? Faqala Dalhatu, Dalhatu ya ce, ana ya rasulullah, ni ne ya manzan Allah. Faqala alaihi salatu wassalam, annabi ce, la, a'a, makanaka, tsaya kai a matsayinka. Faqala rajulun min al-ansari, daga cikin mutanen Madina wani mutum ya ce, ana ya rasulullah, sai ce, ni ne ya manzan Allah. Qala na'am anta, sai ce, bismillah, kai ka taho. Sun maƙatala, shi ma ci gaba da yaƙi hatta qutila aidan, har shi ma aka kashe shi. Wa taba'a rasulu su'udahu fala yaqa bihi mushrikuna. Annabi ƙara hawa kan dutsen, mushrikai suka ƙara tinkaro shi. Falam yazal yaqulu misla qawli, bai gushe ba yana faɗa, yana cewa wanda zai tunkuɗe mu waɗannan, na mishi alƙawarin maƙocina ne a gidan aljanna. Sai Dalhatu ya ce, ni ne. Annabi ya ce, a tsaya kai a matsayinka. Sai mutum Madina ce, ni ya Rasulullah. Sai ce, bismillah. To haka aka ringa musu izini, wai azina rajul min ansari hatta tushhidu jami'an. Duka mutanen Madinan nan guda 11 kaf sai suka mutu dan su kare manzon Allah. Sai wa ya rage? Sai Dalhatu. La hawla wala quwwata illa billah. Walam yabqa ma'ahu illa Talhatu falahiqa bihi al-mushrikuna. Dalhatu ne kadai ya rage. Fa qala Dalhatu al'ana na'am. Annabi sai ce, to yanzu kuma lokacin ka ne ya Dalhatu. Wa kana rasul alaihi salatu wassalam qad kusrat rubaiyatuhu. A lokacin annabi alaihi salatu wassalam an riga an fasa mashi har an cire masa haƙoransa. Kun san da aka yi annabi wani duka, wannan kwalkwalin da ake sawa na yaƙi wata hula ce ta ƙarfe. Idan aka sa ta, to saran takobi da saran gatari ba zai ratsa ta ba. To sai da annabi ya zama wannan abin ya shiga cikin kansa ya nutse. Jini yana kwarara, jini ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An karya masa haƙori. A lokacin ne aka zo za a cire wa manzon Allah wannan hular da ta shiga ta kafe a cikin namansa. Abu Ubaida ibn Jarrah sai ya ce ku kauce, sai ya sa haƙorinsa na nan ya kama abin da ƙarfi, yana fincikawa, yana cire abin, haƙorinsa yana cirewa shi ma. Saura ɗaya gefen, shi ma ya sa ɗaya haƙorin yana cirewa, shi ma haƙorin yana cirewa. Saboda me? San da suke wa manzon Allah sahabbai. To a lokacin an riga an karya, wa shujja jabinuhu wa jurihat shafatuhu, an jiwa manzon Allah ciwo a fuskarsa, nan kundukukinsa an ji masa ciwo, wa saladin ala zuwa jini na kwarara akan fuskar manzon Allah. Wa asabahu al-iya'u faja'ala Talhatu yakuru. Wato a lokacin manzon Allah sallama an mishi jina-jina, amma daga cikin sahabban manzon Allah wani da ya kalli manzon Allah a wannan yanayi Sai ga manzon Allah ya ƙara kyau. Al-insanul kamilu kenan. Shi babu wani abu da ya samu manzon Allah ka ga yayi muni. Yanzu kai ne aka ce an haɗa ma jini da majina, yaya? Ai ba za ka kyan gani ba. To shi a lokacin da jini yake zuba, da wani sahabi ya kalle sai ce wallahi sai na ga dama manzon Allah a haka yake, ya ma fi kyau. To shi kullun kamala ce shi manzon Allah. Babu wani abu da zai sa ka ga wata tawaya ko ka ga wata kasawa inda tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Talhatu ya ci gaba da balbalin bala'i, yana kai sara, yana kai suka, yana wato yana kare manzon Allah. Wa isa wa asabahu iya'u, amma fa gajiya ta same shi. Saboda me? Shi kadai ne, an kashe wancan gaba ɗaya, da haka ya gaji. Allah ƙara annabi daraja. Amma a haka ya ci gaba da yi, summa yanqalibu ila annabi karim fayarqa bihi qalilan fil jabal, har ya tafi je gurin manzon Allah ya hau kan dutsen nan. Summa yusniduhu ila al-ardi, sannan ya jingina da shi zuwa ƙasa. Wa yakuru ala al-mushrikina min jadidin wa ma zala kadhalika hatta saddahum anhu. Bai gushe ba yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abubakar, Abubakar ya ce wa kuntu ana izan ana wa Abu Ubaid ibn Jarrah ba'idaini an Rasulullahi. A lokacin da ni da Abu Ubaid ibn Jarrah muna nesa da manzon Allah. Falamma aqbalna alaihi nuridu is'afahu qala, lokacin da muka fuskanto shi muna so mu zo gurin shi, sai ya ce utrukani wansarifa ila sahibikuma yurid alhatu. Lokacin da suka tinkaro gurin manzon Allah, a lokacin sun farga, ka san an yaɗa cewa an kashe manzon Allah. Yana daga cikin abin da ya sa duk musulmi suka watse. Tunda an kashe manzon Allah suna ganin ai shikenan. Kuma a lokacin akwai masu raunin imani wanda ba su da musulunta ba. Akwai wanda ba suke cewa tunda manzon sama ya yi wafati ai shikenan sai mu koma al'adunmu na gargajiya. To lokacin da su sayyidina Rasul, sayyidina Abubakar da Abu Ubaida ibn Jarrah suka gano cewa manzon Allah yana raye, suka nufo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sayyidina Rasulullahi sai ya ce utrukani wansarifa ila sahibi, kuma ku ƙyale ni ku je gurin abokin ku Dalhatu. Ma'ana ni da sauƙi, amma ku je gurin ku kula da shi. Fa iza Dalhatu tanzifu dima'uhu wa fihi bid'un wa sab'una darabatan bi sayfin. Da suka sami Dalhatu suka same shi jini yana kwarara a jikinsa, sai da suka samu tsakanin sara da takobi, da suka da mashi, da sara da gatari, sai da suka samu ciwo ciwo guda 70 da wani abu a jikinsa, a jikin mutum ɗaya, amma bai mutu ba. Wa iza huwa qad quti'at kaffuhu wa saqada fi hufratin magashiyan alaihi. Suka same shi ma an sare tafin hannunsa, kuma ya faɗa cikin wani rami ya suma. Fa kana rasul alaihi salatu wasallam yaqulu ba'da zalika. Bayan wannan shine manzo Allah ya kasance yana faɗa, yana cewa man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi al ardi wa qad qada nahabahu falyanzur ila Talhatu Ubay bin Ubaydillah. Yace duk wanda yake son ya ga mutum yana tafiya a bayan ƙasa amma buƙatarsa ta biya, dan aljanna ne, to ya kalli Talhatu bin Ubaydillah. Eh, shi wannan an bashi garanti. Allah ka ba mu albarkacin su, Allah ka ba mu albarkacin su. Wa kana Siddiq ridwanullahi alaihi idza zukira, sai na Bakar ya kasance idan iza zukira Uhudin, in aka ambaci yaƙin Uhudu, yana cewa ai ranar Uhudu rana ce gaba ɗaya ta Dalhatu, saboda abin da ya yi a ranar. Hazihi iya qissatu na'ata Dalhatu bin Ubaidillah bi shahid al-hayy. To wannan shine kissarsa da yasa ake kiran shi Dalhatu, ake kiran shi ash-shahid al-hayy, ma'ana rayayyen shahidi. In aka ce wani shahidi ne, aka ga ya mutu kenan ko? To shi shahidi ne, amma gashi a raye yana tafiya a bayan ƙasa. Allah kai mana haka, albarka annabi. Mala ya ce amma talqibu bi dalhatil khairi wa dalhatil judi falahu mi'atu qissatin wa qissatin. Amma da ake ce mishi dalhatul khairi, mai alkhairi ko baiwa, to shi ma akwai kissa tashi. Min zalika an dalhata kana tajiran wasi'a tijarati. Dalhata ya kasance dan kasuwa ne mai yalwa arziki. Faja'ahu zata yawmin malun min Hadramaut. Wata rana sai dukiya ta zo masa daga Hadramaut, gari ne. Miqdaruhu 700,000 dirham, mi'ati alifin, 700,000. Fa bata lailatuhu wajilan jaza'an mahzuna. To wani dukiya ta zo, in a yanzu ne zaka iya cewa kamar ta miliyoyin naira ko biliyoyi, ko ba haka ba?
To lokacin da aka ce wannan dukiya tashi ta zo, sai ya kwana cikin baƙin ciki, cikin damuwa. Yanzu in ni ne aka ce dukiya ta zo, ga su nan sun zo lafiya, zan kwana ina farin ciki ne. Ko kai ko da ire-iren mu, saboda mun san alkhairin dukiya. Su ma suna son dukiya, ba sa so ba ne. A'a, amma zuciyar ta su ba irin tamu ba. Imanin su ba irin namu ba ne. Imanin su wani irin kala ne special, sai dai mai fatan Allah ba mu irin nasu. To shi da aka ce wani dukiyar ta zo, sai ya kwana yana baƙin ciki. Fa dakhalat alaihi zawjatuhu Ummu Kulsum bint Abi Bakr Siddiq. Matarsa Ummu Kulsum yar Abi Bakr Siddiq sai ta zo wa ƙara ta ce, ma bika ya Aba Muhammad, me ya same ka ne ya baba Muhammad? La'allahu rabaka minna shay'un. Tace to wataƙila ko wani abu ya munana maka ne. Faqala la, sai ce a'a. Wala ni'ima halilatur rajulul muslim anti. Yace madalla da matar mutum musulmi irinki, khalila, halila ko. Walakin tafakkartu munzul lailati wa qultu, na yi tunani cikin dare nace, ma zannu rajulun bi rabbihi idza kana yanamu hadha al-malu fi baitihi. Me mutum yake zato ga ubangijinsa idan ya kasance yana bacci ga wannan dukiya tili-tili a cikin gidansa? Wannan shi yasa na bakin ciki da damuwa. Gani ina bacci ga dukiya, tarin dukiya a cikin gidana. To wannan mutum me yake zato Allah zai da shi? Qala, sai ce wa ma ya gummuka minhu, me yake damunka ko yake sa ka bakin ciki daga gare shi? Aina anta minal muhtajina, ina mabukata, min qaumika, daga mutanenka, wa akhilla'ika, da kuma ƴan uwan mana iyayenka. Fa idza asbahata faqassimhu bainahum, in ka waye gari ka raba musu mana. Fa qala rahimikillah, Allah ya ji kanki, innaki muwaffiqatan bintu muwaffiqin, lalle ke mai arziki ce yar mai arziki, ke mai dacewa ce yar mai dacewa. Sai na Abubakar. Falamma asbaha ja'ala mala fi surarin wajifanin wa qassama baina fuqara'il muhajirin. Ai gari na wayewa sai ɗauko jakunkuna ya ringa sa wannan dukiyar a ciki, ya ringa raba ta a cikin talakawa daga cikin mutanen masu hijira, mutanen Makka. Waruya aidan, an yi ruwaya kuma, anna rajulan ja'a ila Talhat bin Ubaidillah yatlubu rifdahu. Wani mutum ya zo gurin Talhat bin Ubaidillah yana neman taimakon sa. Wa zakara lahu rahiman tarbadahu bihi, yana tuna masa zumuncin da ya hada shi da shi. Fa qala Talhat, sai Talhat ya ce, hazihi rahiman ma zakara hali ahadun min qabl, wannan zumunci ba wanda ya taba ambata min shi a baya. Wa inna li ardan da fa'ali fiha Usman bin Affan 300,000, ina da wata ƙasa ko gona ko fulotai wanda sai na Usmanu ya siye ta wato 300,000. Fa in shi ita khuzha, in kana so ka je ka karɓa na baka ita. Wa in shi ita bi ito halaka minhu bi mi'ati alfin, in kuma ka so na baka ita amma zan siya zan baka 100,000. Wa ɗaya tuka samana, kuma zan baka kuɗin. Fa qala rajul, sai mutumin ya ce, bal akhuzu samana, zan karɓi kuɗin ta. Fa adahu iyahu, sai ya bashi kuɗin. Kaman kai ne wani mutum ya zo gurin ka neman taimako, sai ka ce to wallahi ka zo neman taimako, eh to ina da wani fuloti a kusa da masallaci, in kana so ka je ka ɗauki wannan fulotin na baka ga takaddun, amma fa wane ya sai wannan fulotin naira miliyan 1, amma idan kana son kuɗin ne to ni zan siye shi miliyan 10 sai in baka kuɗin. Sai ce a'a ba ni miliyan 10 ne ko sai ka ƙirga ka bashi. Ka ji ɗan gata, bai ma ga gurin ba amma an siya kuma an bashi kuɗin, an bashi riba. Sahaban annabi kenan fa. To wannan shi yasa ake kiran shi dalhatul khairi ko dalhatul judi, mutum ne mai baiwa, mutum ne mai kyauta. Hani an dalhatul khairi wal judi, hadha al-laqab allazi khala'ahu alaihi rasulullahi, wannan shi laqabin da annabi sallama ya sa mishi, wa radiyallahu anhu wa nawwara lahu fi qabri, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya ba mu albarkacin su. Eh, wannan shine kaɗan daga cikin kissar Dalhatu, Allah ya ƙara masa yadda. Muna fata Allah ya ƙara masa yadda gaba ɗaya.